Gaskiyar Lamari, littafi na 9. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, maƙagin dukkan halittun duniya. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halittun duniya, cikamakin annabawa, imamin manzanni, Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da zuri'ar gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Abincin ƙaho na har kullum ‘yan uwana. Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kanmu, ya sa mana ƙaunar junanmu, ya ba wa iyayenmu lafiya. Da ma ɗaukacin al'ummar musulmai baki ɗaya, Allah ya ba da lafiya. Zan yi amfani da wannan dama wajen miƙa saƙon ta'aziyyarmu a madadina da ni da mutanen da nake tare da su. Muna miƙa saƙon ta'aziyyarmu ga Nana Aisha. Allah ya ji ƙan mahaifiyarki da rahama. Allah ya sa ta huta, Allah ya sa mutuwa hutu ne a gare ta. Allah ya sa annabi ya san da zuwanta. Amin summa amin. Ya haskaka makwancin duk waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, ya saka aljanna ce makoma don alfarman al'arshinsa da kursiyinsa. Amin summa amin. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya sa sun huta. Mun kuma da muke kan hanya ta mutuwa, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Afuwa. Ina mai neman afuwa ga duk wadda na ɓata masa rai ko kuma ya ga wani kuskure a cikin wannan ɗan littafi mai taken Gaskiyar Lamari. Ɗan adam ajizi ne. Gyara ko ƙorafi kuwa hanya a buɗe take, a kowane lokaci ina maraba da shi. Haka zalika ko kuma a gare ku mata, aljanna kuke nema, abin nufi a wajen mazajen ku. Sai sun yarda ne za ku shige, sai sun lamunce ne. Don haka ku kaskantar da kai ba don wani abu ba, ku kuma mazajen sai ku tausaya ba don halinsu ba. Ubangiji ya saka da alkhairi, ya mana tsari daga duk fuskantar kowane irin ƙalubale na rayuwa, ya tsole idon maƙiya daga kanmu. Soyayya abar nema ce, na gode sosai ƙwarai da gaske masoya. Allah ya bar ƙauna, ƙiyayya a bar gudu ce, Allah ya raba mu da sharrin maƙiya na fili da na ɓoye. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Ya Allah. Allah ka tsare ni da tsarewarka, ka kula ni da kulawarka, ka tsarkake mana zuciyarmu, ka tsare al'ummar musulmai baki ɗaya daga shiga taskun rayuwa. Amin summa amin. Na gode ƙwarai. Gaskiyar Lamari, littafi na 9. To alhamdulillah, na san ba ku manta da inda muka kwana a cikin littafi na 8 ɗin ba. Za mu ɗora a halin yanzu domin jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. A ci gaba da labarin namu na littafin Gaskiyar Lamari ko gaba ɗaya suka haɗa baki wajen cewa English West kuma. Cikin mamaki Muniba ta tuntsire da dariya kafin ta ce, kuna mamaki kenan, to ya Amar ya nuna min cewa waɗannan kayan ne mafi soyuwa a wajensa, ya fi son su. A littafi na 8 inda muka kwana kenan, za mu ci gaba a na 9. Wani abu ne da ke zuciyar Munira da ƙarfi, bata san lokacin da ta hurgi Amar da wani mugun kallo ba. Amar kuwa kafin ta ɗan sako murmushi ta ce, haka ne kam, dole sai kin dage domin mazan yanzu ba su da amana bare alƙawari, sai a hankali. Da haka ta fice cikin sauri, Aisha ma ta rufa mata baya. A mota ma wani irin yanayi ta shiga wadda ta rasa yadda za ta yi bayani na al'amarin zuciyarta. Abubuwa ne mai son sata a wani irin yanayi wadda ba mai bullewa ba ne. Yaushe zuciyarta za ta huta da matsananciyar soyayyar Amar, wadda sai ya yi kamar ya lafa sannan kuma ya sake bugota ta dawo kamar almara. Washe gari da safe misalin 12 jirgin rana ya ɗaga da su zuwa Egypt. Amar shi ya kai su airport, yana kallon yanda wani matashin saurayi ya maƙale wa Munira, da alama shi ma Balarabe ne ko kuma rabi da rabi. Ya ɗan yi tsaki kawai bayan tana jin haushinsa ma, ya rasa dalilin da ya sa yarinyar ta maƙale a tunaninsa. Sanda suka isa cikin suka shiga jirgi kuwa, Munira ta hango Amar, murmushi ya sakar mata, wadda shi ma ya sakar mata murmushi ya ɗaga mata hannu, nan ya juya ya tafi yana tunanin wani dalili ne zai jawo masa mallakar Munira a matsayin mata. Tabbas sai idan har Muniba ta zama marigayiya, fatan da baya yi kenan har abada, domin ita ma Muniba ba zai ce baya son ta ba, sai dai kaso mafi rinjaye yana nan akan Munira ne, yayi kane kane a zuciyarsa. Yana zuwa gida Muniba ya tarar ta yi tsumu tsumu tana fushi.
Dan bai yarda ni ta tafi da ya tafi da ita ba, kai wai ta raka shi airport. Hakan ne yasa a ranar ta nuna masa fushinta, domin gaskiya ta yi rikici ba kaɗan ba. Ta yi kicin kicin da fuska. Amar ya tuntsire da dariya ya ce, "Haɓa madan, haba kyakkyawa ta, kada ki min horo da fushinki man." Turo baki tai tana hararansa da wasa ta ce, "Yanzu ya Amar, abin da ka min ka kyauta kenan? Ka yi haƙuri mana, bana so a ganki ne fa, na fi so sai cikinki ya fito. A ranar ne zan ga yadda za ki kai kunyan nan. Ga babban abin kunya a tare da ke." Filon da ke wurin ta hurge shi da shi ta cilla masa. "Amar, bana so." Kusa da ita ya dawo. "Ya Amar, kai bana so, ka san dalili?" Murɗe mata bakin nan ya hakan ne yasa ta miƙe da gudu ta yi ɗaki ya rufa mata baya. Kafin ta rufe ƙofar ya shigo, haka yasa ta yi saurin kama kunnenta alamar tuba. Murmushi kawai yayin da ya jawo ta, daga nan suka faɗa gado suka lula duniyar. Waye na kama? Sau nawa ne nake gaya miki ni bana son gudu, kina wahalar min da bebi? Kuma kada ki kuskura ki sake kirana da wani yaya Ammar. Idan ba za ki sauya min suna ba, to shikenan, ki dinga kirana da kai ko mai gida, kamar yadda mutanen gari suke yi. Muniba ɓoye kanta ta yi cikin jikinsa. Bayan sun gama abin da za su yi, haka suka ci gaba. Amar ya ɗago ta tare da cewar, "Yau ki shirya, ko kin ki ko kin so, sai mun je asibiti, ko kuma in haɗa ki da momi tun da mami bata nan." Ta zaro ido tana cewa, "Ya Amar, yanzu kai baka jin kunya ne?" "Kunyar me zan je? Kunyar me sai miki aka yi? Ni irin ki ne da komai zai dinga bani kunya? Ki shirya, magariba mu tafi asibiti." Daga masa kai tai da haka ya miƙe. "Bara in je in yi wanka." Inda ya fito. "Zan fita in je in nemo aiki. Yau nake sa ran samun aiki insha Allahu, na huta da gorin da daɗi yake min a kullum." Mu ni wane ta raka shi har bakin mota tana masa addu'a bayan ya gama shiryawa. "Ubangiji ya tsare, ya bada sa'a, ya raba ka da sharrin maƙiya." Cike da murmushi da jin daɗi yake amsawa, domin jin daɗin addu'ar ta yake. Burin sa ya ji tana kwararo masa addu'o'i, inda ya mata kiss a kumato haɗe da jan karan hancinta. A hankali ya furta, "Thank you, kyakkyawa ta." Ta ɗaga masa hannu haɗe da wucewa cikin gida, tana mai jin annushuwa a ranta sakamakon dace da miji na gari da ta yi. Shi ne burin kowace ƴa mace, dace da miji na gari wadda ke santa, wadda ke nuna mata tattali ta kowace irin yanayi ne. Ta kwanta a ƙasan kujera tana shafa cikinta cikin murna da farin ciki, wai ita ce ɗauke da cikin Ammar na tsawon satuttuka kamar yadda ya ce don bai tabbatar ba. Da murnansa ya dawo gida sakamakon aikin da ya samu a babban kamfani wadda Abba ne ya masa hanya. Lokacin da aka ɗauke shi za a dinga biyan shi albashin shi mai tsoka. Abba ya ce ya fara zuwa kafin ya kammala gininsa na katafaren kamfanin da zai mallaka masa, wadda zai dinga harkar gine-gine da kuma kwangiloli, kasancewar Amar ɗin architect ne guda. Ita kanta Muniba ta yi murna sosai, domin dama ta fi son mijinta ya dogara da kansa. Take a gurin ya ce ya yi na filfilin godiya ga Allah Ubangiji, Allah ya ƙara masa buɗe ya kuma kiyaye su daga talaucin da ya addabi al'umma a wannan lokaci da muke ciki. Amar ne ya ja su jam'i, kwanciya kawai suka yi, inda bayan sun idar ne sun yi addu'a, tana kan cinyar shi yana jagwalgwala mata gashi bayan sun idar da sallah kenan, inda ya sunkuya daidai bakin ta ya kai mata sumbata. Shi kuwa shi yasa nake alfahari da ke kika zama matata. Na san har abada ba zan yi da na sanin aurenki ba, tunda mace mai ilimi da addini mai kuma kwatanta aiki da shi daidai gwargwado. Ubangiji ya ba mu zuri'a ɗaya ba. Da sauri mu ne ba ta rufe ido. Amar ya saurin gwale mata ido. "Ko ki ce amin ko kuma na yi abin da baki so yanzu." Da sauri ta amsa da amin. Murmushi kawai ya sake. "Ina mamakin kunya irin taki, wai a ce mijinki ma kina jin kunyan shi bayan babu daren da jemage bai gani ba." Da sauri ta ce, Sai na haihuwarsa da na mutuwarsa." Da daddare suka je asibiti, likita ya tabbatar musu da cikin da take ɗauke da shi na sati 3 ne, shi yasa ma take yawan amai. Ba wai wani abu ba ne, yawancin mata haka suke fama da laulaye-laulaye a duk sanda suka samu ciki. Muniba ko farin cikinta ba zai ɓoyu ba a rayuwarta. Daga nan gidansu ya kai ta, ko kunya Amar bai ji ce, "Momi, an samu ƙaruwa." Momi ta ce, "Waye ya haihu?" Ya ce, "Ba haihuwa dai ba, an dai kusa. Muniba ce take da ciki." Momi ta danna masa da kuwa. "Marar kunyan banza, to ni abokiyar wasan ka ce?" Tuni Muniba ta sun koyar da kai saboda yadda Amar ya bata kunya a gaban Momi. Amar ya miƙe yana dariya ya fita ya ce, "Momi." Momi ta watsar da zancen surkuta kawai ta jawo ta jikinta. "Ki saki jiki Muniba, kuna waya da Munira ne, Munira Danja?" Muniba ta saki murmushi. "Muna yi time to time, sai ki dage da cin abinci mai Mai ƙaramin ciki ana buƙatar ta dinga cin abinci, ba a son zama da yunwa. Tashi ku je, kada ya gaji da jiranki. Allah ya miki albarka ya kauda idon maƙiya daga kanku, amin. Mu ne wata amsa da shi ta durƙusa ta ce, sai da safe momi, ina zuwa. Ta miƙe, tarkacen su yajin daddawa da sauransu na tafarnuwa da waye ta zo ta kawo mata, domin mai ciki sai da kayan marmari da yaji. Muniba ta yi mata godiya cike da jin daɗi. Ta yi dace da surka ta gari, domin surukan zamani irin na yanzu sai a hankali. Wasu surukan idanunsu yana kan 'ya'ya, suna zuba kishi da matan 'ya'yansu, abin da yake mugun kawo matsala a yanzu kenan tsakanin surukai da matan 'ya'yansu. Bayan idan tana da 'ya mace, ita ma ba za ta so a yi wa 'yarta abin da take ma 'ya'yan wasu ba. Bayan kuma alƙawari Ubangiji ya duk abin da kai sai an yi maka. A mota ko kicin kicin ta da fuskanta, ranta a haɗe, amma fi sabilillahi ya Ammar, ka kyauta min kenan, ka dubi abin da kai min fa. Abadan Allah, kawai ka je ka bani kunya a gaban momi. Ni gaskiya ban ji daɗin nan ba wallahi. Ya lakace mata hanci. Na dai sai ki ne, ba gashi yanzu har guzurin kayan kwalama aka baki ba. Ni dai bana so ya Ammar. Ya ɗaga mata kai, to an daina gimbiyata. To wannan kenan ɓangaren ango da amarya. A gefe ɗayan kuwa, a can ɓangaren mutanen Egypt. To alhamdulillah, wannan kenan. A ɓangaren mutanen Egypt kuwa, waraka ta samu sosai a wajen Munira, saboda inda likitoci suka tsaya suka zage damtse wajen ceto rayuwarta da lafiyarta. An ba ta magunguna masu kyau sosai, hakan yasa a sati ukun da suka yi a Egypt suka tafi Saudiya domin yin umra. Nan ɗin ma sati 3 suka yi, suka ɗauki haramar komawa Najeriya. Bayan sun shiga kasuwanni sun yi sayayya, Munira har da kayan bebi, wai don ta san yanzu Sista Muniba na da ciki. Mami dariya ta yi ta ce, ke dai Munira, Allah ya shirye ki. Akwati guda ta yi na kayan bebi ba kaɗan ba, masu masifar kyau da tsada. Ana ya gobe za su dawo. Muniba da Mamma suka yi musu shara, suka gyara komai na aikin gida, suka gyara duk wani abu, gida ya tsaf. Muniba ne ta dinga shiga ɗakunan su tana gyarawa. A wajen littattafan Abba ne ta ci karo da diyarin Munira, har za ta mayar saboda ta san diyari sirri ake adanawa a ciki. Sai dai ina, sheɗan ya riga ya rinjaye ta, ta buɗe abin da ta gani ne, sai da ta yi da na sanin buɗewar nan da ta yi saboda yadda gabanta yake faɗuwa. Bayan ta karanta sirrin yar uwanta tsaf, da sauri ta wurgi da shi kafin ta ce, meye wannan? Idanunta yake garanto mata. Idanunta ya fara zub da hawaye. Cikin wani irin yanayi ta durƙusa tana mayar da numfashi mai wani yanayi. Yar uwarta ta ɓoye mata shigarta cikin wani irin yanayi na bakon yanayi da har zai jaja mata ciwon zuciya haka. Da ta sani tabbas da ta haƙura da Ammar ta bar mata shi, saboda tabbas ita ya fi cancanta ta aure shi, tunda dai har sakamakon da take son da take mishi ne zai sa ta in kwanta ciwon zuciya. Lallai kam, ya ilahi, me yasa tuntuni bata fahimci haka ba? Tabbas dan babu kyau ne ta ce mace ta furta a mijinta ya sake ta. Da ta buƙaci hakan a wajen Ammar, idan ya so ya maye gurbinta da ‘yar uwarta. Tun tana kuka mai sauti har muryar ta ya dashe, sai da ƙyar ta lallaɓa ta dawo da kanta cikin yanayi. Cikin sanyin jiki ta tattara abubuwa ta ƙarisa aiki ta fice daga wurin. Ko haka ta sha tambaya a wajen mutanen gidan cikin yanayin da ta fito, domin ba haka ta shiga ba. Kawai me ya same ki kika yi kuka har ma da kumburin ido da dashewar murya? Cewar Mamma. Murmushi kawai ta yi ta ce, kaina ne ke min ciwo yadda ya sara, saboda inda ya min sai da na yi kuka. Mamma kawai ta ji ta ne ba don ta amince ba, sai da yanayinta kaɗai ne ya nuna mata ba kasafai take son takurawa mutane ba, haka yasa ta ƙyale ta a wani yanayi. Ita kuwa Muniba ta ɓoye mata ne sakamakon kuwa ba ta son fallasuwar sirrin yar uwanta, tunda dai ta ɓoye, tunda har ta ɓoye, dole ita ɗin ma ta ɓoye wa ‘yar uwanta, tunda ta ɓoye na ɗan uwanta. Amma sai dare ya zo ɗaukar ta, duk ƙoƙarin da take yi na ɓoye damuwarta sai da hakan ya gagara. Tuni Amar ya gano ta bata kwanciyar hankali. Tambayar da ya mata kenan ta ƙi magana, amsa ɗaya kawai take bashi, babu komai. Al'amarin da ya tunzura zuciyar Amar kenan, ya banza da ita. A tunaninsa babu wadda za ta gaya wa matsalar ta da ya wuce shi ɗin. Lamarin da ya ci gaba da damun zuciyarta kenan zuwa wajen kwanciyar bacci. Ya yi zuru-zuru yana kallon ta, ita kuma ta kasa gaya masa matsalarsa, ba za ta tona sirrin ‘yar uwarta ba. Ya zamo tilas ta ɓoye mata hakan gudun kar Amar ya yi wa Munira wani irin fassara ta daban. Don haka kawai ta ga kamar ransa ya ɓaci ya sa ta ce masa, kai haƙuri, ba na jin daɗi ne. Ya watsa mata wani mugun kallo kafin ya ja tsaki ya miƙe ya bar mata ɗakinta. Ya lura raina masa hankali kawai take sanyi, abin da ya tsana a rayuwarsa. Har ɗaki ta bi shi domin ta ba shi haƙuri, ta tarar ya rufe ƙofansa. Bugun duniyan nan ta yaƙi buɗewa, haka ta juya tana Wani yanayi a matuƙar sanye. Kashe gari kuwa ta yi ɓoye damuwarta ne domin ta tashi da asuba kamar yadda ta saba, ta haɗa musu komai da komai na soye-soye da na tarba. Sannan ta je ta yi shiganta na English wears ɗinta da suka kasance masu adon pink color ne da maroon color. Sun yi masifar karɓanta, sun mata kyau abinka da mai ƙaramin ciki. Fatan nan nata sai walwali yake. Cikin shirin tafiya ofis ta same shi a zaune gefen gado inda yana danna waya ne. Nan kuwa cikin siririyar murya ta yi sallama ba tare da ya kalle ta ba ya amsa, fuskan shi har yanzu a haɗe. Gefen gadon ta durƙusa ta gaida shi, "Ya Ammar, ina kwana?" Rayuwa kenan sai a hankali. Lafiya kaɗai ya faɗa. Hankalin shi ma baya kanta inda ya tashi. Kada wannan saɓanin ya sa mijinta ya fushi da ita tun da ba haka ya saba ya mata ba. Don menene? Ai tana zuwa zai rungume ta ya yi kissing ɗinta sannan ya amsa gaisuwar da take mishi. Hawaye masu zafi suka zubo mata. Me yasa ya Amar zai fushi da ita? Yana son ne Allah ya rubuta ta a cikin matan da zai yi wa azaba? Amar da ya gaji da kukanta domin tana tayar masa da hankali, ba zai iya jure kukanta ba. Ya tashi da niyyar fita, ta sauri ta kama kafarsa tana roƙonsa, "Kai haƙuri ya Amar, zan sanar maka da abin da yake damuna ne, amma don Allah ya zamo sirri tsakaninmu." Bai mata magana ba, ya koma gefen gado ya zauna ya kafa mata ido. "Ina jinki." Cikin zakuwa da son jin abin da ke damun matar nashi, "Ya Amar, ban san yadda zan fara maka bayani ba. Jiya ina gyara wa Abba ɗaki na tsinci abin da ya ɗaga min hankali. Diyarin Munira na gani." Shi kanshi da sauri ya ɗago yana kallon ta, gabansa ya fara dukan tara tara. Tabbas bai san da ya san abin da ta gani kenan, shi kanshi da ba zai takura mata akan sai ta gaya masa mai ke damunta ba. Yau dai ta faru ta ƙare. Muniba duk ta ankara da shi ta ce, "Ya Amar, kada ka ce min ka san komai game da diyarin nan amma kake ɓoye mini." Ya girgiza kai, "Ban san komai ba, ina jin jiki, na sha jinin jikina ne kawai." Ya sha jinin jikinta ne shi ma, domin yanda ya tabbas jinin jikinta ya nuna mata ya san wani abu game da diyarin, amma dan kada ta ƙaryata shi yasa ta ci gaba. "Abubuwan da ta rubuta a diyarin nan yana nuni da tsananin son da take maka ne." Ya zaro ido tamkar gaske. "Ni kuma? Anya kyakkyawa kin karanta daidai?" Ta ɗaga masa kai, jiyar zuciya kawai yayi kamar yadda ita ɗin ma ta yi. To amma ni har yanzu ban ga dalilin kukanki ba. Kina kuka ne saboda me? Saboda kin kama Munira da cin amanar ki, ko kuma kina yi ne domin kina kishi na, ko kuma kina yi ne domin kina tunanin da kin sani da tun wuri da kin bar mata ne? Muniba ta yi shiru tana kallon sa, gudun kada ya sake fushi da ita ne yasa ta ce, "Ka yi haƙuri, a bar maganan a iya nan kawai. Ita kuma ina mata addu'ar samun miji na gari, amma tabbas da a ce Munira cousin sister na ce, tabbas da zan amince ka aure ta ka haɗa mu mu biyu. Abinka da namiji." Tuni ya waske ya tuntsire da dariya ya ce, "Haba, ba dai da gaske ke ba, kishiya kyakkyawa, ai ke kaɗai kin ishe ni. Baki ga duk danginmu da wuya ki ga mai mata biyu ba, ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ne." Muniba ta yi murmushin jin daɗi, duk da ta san ya faɗa ne kawai don ya kumbura mata kai, amma idan Ubangiji ya kaddara zai mata kishiya ba makawa. Bayan ya gama breakfast ne ya shirya, inda ya ki shirya mu tafi sauke ki a gida domin da azahar za a ɗauko su Abba a airport. Da sauri ta shirya suka je. Har za ta fita ya riƙo hannunta tana murmushi ta ce, "Menene?" Ya nuna mata kuncinsa. Da sauri ta zaro ido don ta gane me yake nufi. "An za ki saka na mayar da ke wallahi bai in baki bi umarni na barin tsaye ido ta yi kafin ta yi magana. Ya sake murmushi ganin abin da ta yi. Yar ƙauye kawai, fita mini a mota. Da sauri ta fita tana haɗawa da gudu. Amar ya yi murmushi haɗe da godiya ga Allah da ya bashi kamilar mata. Ƙarfe 2 ya tafi airport ya ɗauko su. Hango Munira da ya da Aisha cikin wani irin rantsatsiyar abaya ne da yadda suka yi sun sai sun yi ƙiba da haske. Munira da fara'anta ta tarbe shi don yanzu ta fara jin raguwar san shi a zuciyarta, fatanta a koyaushe hakan ya ɗore. Suna zuwa gida Muniba ta tarbe su da gudu suka rungume juna don son kawar da wancan tunani daga zuciyarta. Munira cikin wani irin yanayi na murmushi ta shafa cikin tare da cewar, "Da fatan dai sister baby mu na nan kalau." Muniba ta doke mata hannu tare da cewar, "Bana son rashin kunya, baki ga da manya a wajen ba ne." Ta faɗi haka yadda babu wadda zai ji. Munira bata daddara ba, ta jawo akwatin kayan bebin da ta siyo ta tura wa ya Amar, "Big brother, ga tsarabar ku." Amar yana dariya ya ce, "Allah ya sa abin arziki aka siyo." Ya faɗi haka yana buɗewa. Tsananin kunya ne ya kama Muniba har da Amar ganin shirin da Munira ta yi musu. Bai yi magana ba illa zuge jakar kawai da yana murmushi. Kunyar Abba da Mami ne ya sa miƙe ya fita yana hurgawa Munira harara, wadda ita kuwa dariya take dan Alƙawari ta yi kowane hali ita ma sai ta fatattaki son shi daga zuciyarta a halin da take ciki yanzu. Matakin farko da ta fara ɗauka na mayar da shi babban yaya, har ma da raɗa mishi big brother. Daga lokacin komai ya lafa a ran Munira. A halin yanzu tana iya kula duk wanda ya zo mata da maganar so. Cikin watanni 7 suka tafi da tafiyarsu, wata guda kenan suka ɗauka suka dawo. Bayan sati 2 Abba ya ce wa Amar ya je Abuja ya fara lura da kamfaninsa, hakan ya sa baya samun zama. Wannan dalili ne ya sa Ammi ta ce Munira ta tattara ta je gidan Muniba ta taya ta zama saboda tana da tsohon ciki. Wannan shine shafin farko na cikin littafinmu. Wannan shine asalin labarin abin da ya faru. A halin yanzu masu sauraro, a hasashen ku me zai zamo gaskiya? Me kuka hasaso wadda zai taimaka ma wannan mummunan aiki, wadda kuma ya aika aikan nan ga mu, wannan mummunan aikin ga Sale har yarinya Muniba, wa ya aikata, me ya makoma? Muniban ce ta kashe kanta ko kuwa Muniran ne ta zuba mata? To idan kuma ba Munira ce ta yi ba, to waye ya yi? Farko kenan idan ba ku manta ba. A halin yanzu za mu ci gaba da labari. Mun gama da babin baya, yanzu asalin labari muka dawo. A yi sauraro lafiya. Cikin littafin Gaskiyar Lamari, Nazifa Sabo na Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka, mai takin Gaskiyar Lamari. To Allah ya bayyanar mana da gaskiya, ya bamu ikon aiki da ita, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya bamu ikon binta, kana ya nuna mana ƙarya ma ƙarya ce ya bamu ikon guje mata. A yi sauraro lafiya. To wannan takaitacce kenan. A ci gaba da labarin namu na littafin Gaskiyar Lamari, muna littafi na 9, babi na ƙarshe, shafin ƙarshe. Zubewa ta yi akan gado tana gunjin kuka. Ta fuskanci iyayenta da kuma mijin didinta ne kaɗai suke tuhumarta. Abin da ke damunta shine ya za a yi su zaci wai ita ce za ta kashe ‘yar uwanta da ta fi so a duniya a rayuwarta. Aisha ce ta shigo cikin ɗakin ɗin cikin wani irin yanayi, hawaye yana zubowa mata. Ta ɗago Munira. Tsawon sati guda kenan yanzu da mutuwar Muniba, ana zaman makoki. Wannan lokacin Munira hankalinta a tashe yake saboda yadda Amar yake jifanta da kallon tsana muraran, tamkar zahiran ya kama ta dumu-dumu da laifin kisan matarsa ne. Yau ɗin ma zaune suke a falo da Aisha da wasu 'yan tsirarun dangi, kasancewar yau an yi sadakar bakwai baki ɗaya an watse sai mutane kaɗan. Amar da abokinsa Auwal ne suka shigo. Amar yana ɗauke da Ikram, Auwal kuma yana ɗauke da Akram. Ikram tana ganin ta ta fara zillo alamar ta gane ta. Da yake yarinyar ɗin 'yar shekara guda da rabi ce, sai gwarantinta take tana miƙa hannu, amma dadinta ya ƙi sauke ta. Wani irin ƙwalla ne ya zubo wa Munira, tana ji tana gani tamkar ta finciko ta. Fuska a haɗe ya ce da ita, ke ki kira mami ta zo su yi sallama da Awal. Jikinta a sanye ta miƙe don kiran mami. Amar ya bi ta da kallo, tsaki ya ja kawai ya ba wa Awal mamaki abin ɗin. A gefe guda kuwa ɗari-ɗari take a durƙushe take gaya wa mami, ana magana da ita ba tare da ta kalle ta ba, ta ce waye daɗin su Ikram ne. Munira ne ta bata amsa a sanye. Mami bata sake magana ba, don har ga Allah yanzu haushin Munira take ji tunda za ta iya kashe ‘yar uwarta saboda ɗa namiji. Ta miƙe ta fita, tana fita mami ta zo fuska a sake ta gaisa da Awwal, ya sake maimaita mata gaisuwa sannan ya mata sallama. Sati 2 sannan gida ya sake watsewa tas. Momin Amar ne kaɗai suke zuwa da daddare inda suke zama suna tafiya. Amar ɗin ma ya shigo fuskarsa a haɗe alamar ya sha kuka. Don tun da Muniba ta mutu soyayyar ta ya ƙara dawo masa sabuwa fil a zuciyarsa. Kullum sai ya zo bacci, in ya zo bacci da gaske yake samu kafin bacci ya ɗauke shi, don haka gaba ɗaya kawai ya biya rame fita a hayyacinsa. A gefen Abba yake zaune yana ya zuba uban tagumi. Abba ya dafa shi, haƙuri za ka yi Amar, ita rayuwar nan da ka ganta haka ta gada, kowa sai ya ɗanɗani ɗacin mutuwa. Amar ya sun koyar da kai, hawaye yana zubo masa shirshir. Abba ya ja shi jikinsa ya rungume shi yana rarrashi, duk da shi ɗin ma ji yake kamar ya rushe da kuka ko zai ji sauƙi. Yana son Muniba sosai a ransa don yarinya ce mai shiga rai, musamman ma da ya kasance al'amuran duniya kab ba su dame ta ba, daban take. Amar ya ɗaga kai yana kallon Abba, yanzu Abba shikenan za a bar mu ne, za a bar ranmu ne bai tafi a iska, alhali an tabbatar da poison ɗinta aka yi. Abba ya ajiyar zuciya, ina sane Amar, na san abin da zan yi. Duk abin da ya faɗa ya faɗa ne kawai, amma shi kansa ya san babu matakin da zai iya ɗauka. Tuhuma, to wa za a tuhuma? Munira za a tuhuma. Idan aka tabbatar ita ce ta kashe Muniba, to tabbas ita ma laifi zai bi kanta, kashe ta za a yi.
Don haka shi kenan, ba zai iya ba, zai dai ci gaba da bincike da kansa a hankali. Jikin Amar ne ya salube, ya miƙe da niyyar barin wajen. Abba ya ce, ka yi haƙuri Amar, ka bar komai, ka shirya ka dawo wajen aikinka. Mami ta yi ta ja ajiyar numfashi. Yau ma ya dace ya koma gidansa, sai an yi 40 insha Allahu sai ya kwaso kayanta a rabawa magada. Da sauri Amar ya girgiza kai, mami ba zan iya ba, ba zan iya zama a gidan nan ba, domin duhu kaɗai gidan yake mini. Duk sanda na shiga gidan babu haske a cikinsa. Daga haka ya fice. Mami ta bi shi da kallon tausayi. Hakika Amar ya yi babban rashi, rashi jajirtacciyar masoyiya. Yana fita ya mayar da ta mai da kallonta kan Abba, fuska a haɗe ta ce, ni fa a tunanina hukuncin da ka yanke bai dace ba. Ya kamata a yi bincike, idan har ita ɗin ce a yanke mata hukuncin da ya dace da ita. Ni ban ga dalilin da sai zai sa mu ɓoye laifinta ba. Da sauri Abba ya bi ta da wani kallo, wato kina so ki ce min ke ma kina bayan Amar kenan da ya ce zai kai ta ƙara? Cikin ɓacin rai ta ce, to don menene za a rufa mata asiri, alhali hakan ɗin ma cutar da ita kanta Muniran muka yi, tunda dai Allah da kansa ya ce wanda ya kashe a kashe shi. Wannan shine gatan da za mu mata. Kana so ne ka ce mini akan ta ji kunyar duniya gwanda ta ji na lahira? Idan ba dai son zuciya kake so yayi ba, me zai sa ka biye ma zuciyarka? In ba son zuciya ba, me ya kai ta kashe yar uwarta akan ɗa namiji? Shi kanshi Ammar ɗin yanzu ba na son ganin shi, tunda a dalilinsa, a silarsa ne ‘'ya'yana suka zamo abokan gaba, a dalilinsa ne zan rasa ‘'ya'yana duka guda biyu da na mallaka, a dalilinsa ne ta kashe yayarta. Kuka ne ya ƙwace wa mami, cikin muryar kuka take cewa, da na san da haka, wallahi wallahi da mu ne ba za ta aure shi ba, gwanda gaba ɗaya su rasa shi, in ya so ni ma na rasa su. Cikin zafin zuciya Abba ya ce, ya ishe ki, ya ishe ki Dija, wallahi ko da wasa idan kika kuskura kika bari wani ya ji wannan maganar ko, to ki tabbata a bakin aurenki. To wannan takaitacce kenan. Idan ma ita ta aikata din, me yasa ba za ki rufa mata asiri ba matsayin ki na uwa? Cikin zafin rai ta ce, ba zan rufa mata ba, idan na rufa mata na cuce ta ne, na cuci kaina. Marin da Abba ya sake mata ne ya ce ya sa ta yin ta nutsu, kada Allah ya sa ki rufa mata asiri. Idan ba ki da hankali ki je ki kai ƙaran yarki kotu da sunan ta kashe miki ya, ke ma kin san hukuncin da za a yanke mata kisa ne. Waye ya rasa? Ke kika rasa, tunda ke ce baki da mahaifa, ni kuwa a halin yanzu kina hakan aure zan ƙara. Kin ga zan hayayyafa shashashawa wuya kawai. Kar ki manta mahaifarki ta samu matsala wadda ya kai ga sai da aka cire miki ita. Mami ta ji zafin marin da ya mata ba kaɗan ba, ga gorin da ya mata, amma haka ta gimtse cikin ɓacin rai ta ce, sai me, sai me dan na rasa? Ubangijin da ya bani zai haɗa ni da su a aljanna. Na san gata na yi musu. Da ta mutu da haƙƙin rai a kanta, makomarta wuta ne. Kaga gara na yi mata gata. Kuma aure ka auro har mata huɗu baki ɗaya, amma sai na kai ta kotu an yanke mata haddinta wallahi. Abba ya cije leɓe tare da furtar da wani iska, Ubangiji ya baki sa'a. Ina mai tabbatar miki da cewa daga nan idan kika kuskura kika kai bakin gate ba da yawuna ba, to ki tabbata a bakin aurenki. Duk namijin da ya ganki akan hanya ko kika yi magana da shi, Allah ya isa haƙƙin aurena da ke kanki. Ya fice ya turo ƙofa da ƙarfi. A nan ne wasu hawayen baƙin ciki suka zubo wa mami. Tabbas a yau kan ta yi da na sanin haihuwar Munira a rayuwarta, duk da dai bata ga wannan baƙin ciki ba. Da tana da ikon yanke hukunci da kanta, tabbas da ta yanke wa Munira hukunci ba tare da kowa ya sani ba, gudun fallasuwar asirinsu. Amma yaya hakan zai yiwu? Za ta jure ta fallasa sirrin nan, sirrin ɓoye, ta kai Munira ƙara, duk da dai ta san midiya sai sun yaɗa wannan baƙin labari. Amma kuwa Allah ne kaɗai zai zamo gatanta, Allah ne kaɗai shine kaɗai gatan da za ta yi mata. Allah ya sani wannan ne kaɗai gatan da za ta mata. Da a ce ta mutu da haƙƙin rai a kanta, wadda a bayyane take makomarta wuta ce matuƙar ba a yanke mata hukunci ba. Ita har ma mijin ɗin ma, har mamakin mijinta take, wadda son zuciya ya rufe masa ido. Da safe kuwa daɗi yana zuwa, mami ta ce, "Daɗi, daɗin yara, akwai maganan da nake so mu yi da kai." Da sauri ya zabura. Abba kenan ya watsa wa mami wani uban harara. Mami ko kallonsa bata yi ba, Tunda dai a gida ne ba a waje ba, bare a ce ya taso da maganan ɗin ko akwai mutane. Mami ta gyara zama tare da kallon yaran da suke wajen, ta ce, "Ku tashi ku ba mu waje, za mu yi magana dukanku." Yaran nan suka fita. Daɗi ya ce, "Ina jin ki, Dija." Ita da kanta gabanta sai faɗuwa yake, tana tunanin ta yadda za ta yi ta faɗa ko kar ta faɗa. Sai dai tana hasaso rashin faɗar nan nata ba shi da amfani, don haka ta sake ajiyar zuciya. Maganar mutuwar Muniba, Muniba ba mutuwa ta Allah ta yi ba, kashe ta aka yi. Da sauri Daɗi da Momi suka zaburo jin zancen nan tamkar almara. Cikin rawar murya Daɗin Amar yake kallon ta kamar yaya kashe ta aka yi. Ita ko Momin Amar lugudan bugu gabanta yake yi. A tunaninta kada dai son zuciya ne ya kai Amar ga kashe Muniba domin ya maye gurbinta da Munira. Duk sai ta ji kawai abin ya ishe ta, gashi baya gari amma son zuciya zai saka ya iya sa wani ya aikata fa. Mami ta rintsa idanunta, hawa yana zubowa wadda yake zubowa ba kaɗan ba. Cikin wani irin yanayi ta yi furucin da ya firgita su baki ɗaya bayan danne zuciyarta da ta yi. Munira ce ta kashe ‘yar uwarta. Gaba ɗaya gurin numfashinsu sai da ya daina aiki na wucin gadi sakamakon jin furucin Mami, musamman ma Abba da bai yi zaton Mami za ta iya aikata abin da ta yi ba. Ji yayi kamar yayi ƙasa ƙasa da ita, zuciyar shi na tunanin wani irin hukunci ya dace ga matar nan tasa. Daɗi ya ɗago yana kallon Mami, duk dauriyarsa sai da hawaye suka zubo masa daga idonsa. To alhamdulillah, duka duka a nan zan huta cikin littafi na 9, sai ai min haƙuri da uzuri mu shiga littafi na 10 wadda shi ma tare suke. Ban san dai me zan ce muku ba, amma me kuke tunani a labarin nan, za a yanke hukuncin ko ba za a yanke ba? Lallai kam amsar na cikin littafi na gaba.